Shin kun san cewa warewa dabbobi inda za su yi kiwo ba sabon abu bane ba? Tarihi ya nuna cewa an ƙirƙire su ne a shekarun 1960 domin rage rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya a arewacin Najeriya. A wancan lokacin gwamnati ta ware filaye da hanyoyi domin makiyaya su samu su yi kiwo cikin salama, sannan ba tare da sun lalata amfanin gonakin manoma ba ko rigima da jama'ar yanki. Har yanzu irin waɗannan hanyoyi na ƙunshe a cikin tsofaffin taswirori, wato maps, da kuma kundaddaki, wato documents, na gwamnati. Amma tsawon shekaru, sakamakon wasu dalilai kamar yawaitar al'umma a cikin birane, wato urbanization, hauhawar al'umma, wato population growth, da kuma kwararowar hamada, wato desertification, waɗannan filayen sun shafe daga ban ƙasa. A yayin da makiyaya suka rasa gurin kiwo, ba su da zaɓi sai yin hakan a ko'ina, wanda hakan ya janyo tashin hankali, asarar dukiyoyi, kai har ma da asarar rayuka. Masana sun ce Najeriya tana buƙatar sabbin dabarun warware wannan rikicin da ma taƙaice ko keɓance inda ya kamata a yi kiwo domin farfaɗo da irin waɗannan filayen da suka ɓace a ban ƙasa, sai dai domin samun daidaito wajen samar da abinci, zaman lafiya da kuma walwalar al'ummar nan tamu mai albarka. Daga shirin Mabuɗi, da fatan idanunku sun buɗe.